Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana, kamar kullum, masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, idan wannan ne farkonka ko farkonki na laliban mu a wannan shiri, za ku lalabe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV. Idan kuma a Facebook kake sauraron mu, za ka lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Idan kuma a TikTok ne, za ka lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka Instagram shi ma a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka idan a X, wato Twitter kenan, shi ma za ka lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Don haka ku mana sharing, ku mana following, ku mana subscribing domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Wannan rana za mu tattauna ne akan batu na Ramadan Garba Ramadan. Ɗan wasa wanda yake bugawa ɓangaren Jamus wasa, wanda kun dai san Ramadan ya dawo dambe, kuma ya dawo dambe da zafinsa. To, za mu tattauna da mutanen jihar Sokoto wanda yanzu Ramadan yake hannunsu, mu ji shin ya dawo damben, sannan kuma zai ci gaba da damben, ko kuma dai a'a, ya dawo ya ɗan sha ruwan tsuntsaye ne kamar yadda wasu suke faɗa cewa shi da dambe har abada. To, za mu ji daga waɗanda Ramadan yake jinya a hannunsu a jihar Sokoto, mu ji shin ya wannan dawowan wasa na Ramadan yake. Idan kuka bibiye mu a cikin wannan shiri har ƙarshe, za ku ji shin wannan dawa dambe na Ramadan a'a ya dawo ne gadan-gadan kamar yadda suka fara ƙyanƙyasa mana cewa yanzu Ramadan masu yafi da. To, za mu lalibi Alhaji Aminu Bora, ɗaya daga cikin waɗanda Ramadan yake jinya a hannunsu a jihar Sokoto, domin mu ji gaskiyar wannan batu, mu ji shin ya ne wannan wasa na Ramadan yake, shin ya dawo gadan-gadan ɗin ne ko kuma dai ya zo ya sha ruwan tsuntsaye ne ya koma. Kamar kullum dai, kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muhammad, kuma wannan rana ta Laraba wanda ya yi daidai da 14 ga watan 5 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Muna tare da ku a wannan shiri kuma muna lale marhaban da bibiyanmu da kuke yi a kowane lokaci. Muna lalibar Alhaji Aminu Bora, ɗaya daga cikin waɗanda Ramadan yake jinya a hannunsu a jihar Sokoto, kuma shi ne muke laluba mu ji shin ya batun wannan al'amari yake. Sannan a wannan shiri, idan lokaci ya bar mu, za mu kawo muku wasu batutuwa, musamman wasan jihar wato Nasarawa, Abuja kenan, da kuma wasan jihar Kano da kuma wasan jihar Katsina, duka a wannan shiri namu. Muna lalubar Alhaji Aminu Bora, ɗaya daga cikin, kamar yadda muka gaya muku, ɗaya daga cikin masu jinyar Ramadan a jihar Sokoto. Shin Ramadan ya dawo damban? Sannan da zafin nasa ya dawo kamar yadda suka faɗa, kuma sun ce ma har ya yi kisa a jiya a jihar Sokoto. Za mu kawo muku wasan, sannan kuma bayan mun kawo muku, bayan mun tattauna da waɗanda suke jinya, yake jinya a hannun nasu, sannan za mu kawo muku wasan na Ramadan. Kamar yadda na gaya muku, muna lalubar abin da ya ɗan kawo mana tsaiko kenan. Muna lalubar Alhaji Aminu Bora daga jihar Sokoton Najeriya. Kamar yadda kuka ji dai, Alhaji Aminu Bora muke laluba domin mu ɗora wannan shiri kamar yadda masu bibiyan mu suke bibiyan mu a kowane lokaci. Muna godiya da lokacin da kuke ba mu domin bibiyan mu a tashoshin mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu. Kun san dai wannan wasa an ce sai da lafiya ake yin sa, kuma in babu lafiya to wasa ba yiwuwa. Don haka mune wa 'yan wasan nan ɓangare uku, kudu, arewa, gurmaɗa, muna taya su addu'a da Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa su gama wannan wasa lafiya. Gashi nan mun samu Alhaji Sa'idu, Alhaji Aminu Bora daga jihar Sokoton Najeriya. Alhaji Aminu, barkanka da safiya. Salamu alaikum Alhaji.
Alo, alaikum salam wa rahmatullah. Malam Ali, an tashi lafiya.
Alhaji Aminu, barka da safiya.
Barka junan mu, an tashi lafiya, ya jama'a, ya aiki kuma?
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, ya jihar Sokoto?
Wallahi jihar Sokoto alhamdulillah, komai da komai lafiya lau.
To ku ne wanda Ramadan yanzu yake jinya a hannunku a jihar Sokoto, kuma kun mana albishir da mun cewa mu gaya wa duniya cewa Ramadan fa zai dawo wasa da zafinsa. To mun ga Ramadan jiya ya dawo wasa da zafin nasa kamar yadda kuka faɗa. To muna so ku kaɗan yi wa duniya masoya Ramadan ƙarin bayani game da wannan dawowa na wasan Ramadan. Shin ya dawo wasa kenan gadan-gadan da domin da in mun ga idan Ramadan ya taka wasa turmi ɗaya hannu sai ya motsa sai ya koma shi kenan, kafin a ga ya ƙara dawo wasa kuma sai ya ɗau kwanaki ko watanni. To ya wannan batu yake na dawowar Ramadan wasa yanzu?
Eh to, Bala Aliyu, da farko dai yana zuwa al'ummar Najeriya ina ba baki ɗaya barka da wannan lokaci. Abu na biyu da zan ce shine game da maganar Ramadan da kai, ka san shi ko wanda yake nema ga Allah so baya tabewa.
Gaskiya ne.
To Ramadan ya abinsa ga Allah kuma ana neman masa magani ta yadda ya kamata, kuma Allah ya ba mu nasara, ana kan samun nasarori akan abin da ya kamata a gan cewa ana samun ko. Ka san ko marta rashin mara lafiya kai shi wa asibiti a kusa da shi, likita ya masa aiki ya dan ba shi dan wani lokaci ya dan yi rahazan da rashin lafiya. In kila misali matsalar kawo ya ce dan fara tattakawa a gani, in matsalar hannu za ce ya dan fara yin kaza ya gani. So Ramadan yana taka dambe, kila damben farko in ya yi shi ya zaga hannun shi ya fita. To alhamdulillah da wanda ya yi taka dambe shekaran jiya ya ga sai turmi ɗaya sai turmi biyu lafiya lau kamar ya tashi dambe. Karshe idan aka kalli ƙarshen dambe har su jira ya gode wa Allah.
Mun ga san da ya sujada.
Allah. Sannan na biyu ya ƙara kirari a lokacin dan wani ya saka da shi ya roƙi Allah, Allah ya sa hannu ya bi a haka. To haka duk abin da kaji ya ce mutum ya faɗa da bakin cewa Allah ya sa hannu ya bi a haka. To kenan shi kan shi ya ci bambanci a yanda yake ji idan ya taka wasan. Disantin kuma jiya fitowarsa, ina ganin da fitowarsa gaba ɗaya da fara dambensa bai minti 1 zuwa 2 ba. Suna yana kawo gari yana koma kawai da dan ya dawo. Yayin da suka haɗa mai shi ne ƙara bashi dambe su ƙara taka dambe. To sai kirmi na ɗaya suka dawo kirmi na biyu sai aka dakatar da damben a mai gidan dambe saboda sanar zuwa da sai falli za a buga tsakanin Alatan da Sha'aban da kuma Kwarfilayen cikin Ramadan. Sai dakatar da ainihin jumin na biyu wacce su ɗan zagaya su gaisa da mutane. To shekwari yana baka da tabbata insha Allah Ramadan ya fara samun lafiya, kuma abun da ake son a samu don Allah ya tsaya da Allah ya fara babu. Abun za mu ce a kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Haka ne.
Abu na mu ya riƙe mana shine a matsayin mu na masoyan shi za mu tafa masa da addu'a da kuma duk wani abu da muka ga ya kamata. Domin shi dole gabar ka san shi ba makiyanka ba fa bacci yake ba. Duk lokacin da ya an toshe wannan hanyar to yana shi yana plan din ya za iya fito da wata hanya, saboda kai din ne baya so ya kake gaban ka, ba wai sana'a ce taka baya so ba. Saboda misali ba zai aikata mutum ya zo a waje fili ya ta hannunsa ko duki zai iya duka da hannun shi, amma ya shiga fili ake ba zai iya dambe ba. To ya ga in ma wani abu aka masa misali shi wanda ya abun gobe in ya sake ɗauka wannan mataki wani matakin zai sake ɗauka.
Haka ne.
To dole ne abu ne wanda sai an jajirce sai kuma sai an hankuri, don in ka ce za ka fara kace ka gaji ka bari to za a samu galaban kan.
Haka ne.
To yanda yaron ya nuna insha Allah shi yake neman lafiyar da mu a shirye muke da taimaka masa da addu'o'i da duk abin da ya kamata don ganin Allah ya ba shi lafiya ya dawo cikin hayyacin shi kuma ya dawo cikin yanda yake taka wasan sa kamar yanda ya kamata.
Alhaji Aminu, akwai batu da nake so kaɗan yi wa masu kallon mu bayani. Shine Ramadan dai kafin ya zo jihar Sokoto ya je wurare da yawa. A jihar Kano ma, jihar Kano ta yi bakin ƙoƙarinta wajen neman wa wannan yaro magani. An yi na asibiti, an yi na gargajiya, an yi duk abin da za a yi na samun lafiyar wannan yaro. Allah dai bai kawo iyaka ba. To za mu iya cewa ku a jihar Sokoto da ya zo, in ka kula Ramadan a jihar Kano har ɗaure masa hannu sai da aka yi kusan wata ɗaya baya hannunsa yana ɗaure bai motsa ba, kuma an kai shi wurare daban-daban. Ku a jihar Sokoto da ya zo, wanne ɓangare kuka bi? Na asibitin kuka bi ko kuma na gargajiyar kuka bi ko kuma wanne hanya kuka bi dai ina so duniya ta sani.
A to gaskiya ba harka asibiti ba ne shi. A harkar da aka bi da asibiti ba ne, harkar dai gargajiyar ne da aka bi na neman taimako. Don ka san abu in ya kama dole Allah za a komawa.
A misali yau in ka tarkaɗe kai tarkaɗe, kaga likita ya zo ya auna ya ga tarkaɗe ne, zai ce to ga magani, a ce a yi ɗauri, a ce a yi kaza. To akwai ciwon da za ka kai ka asibiti, likita shi da kanshi zai ba ku shawara cewa ku je ku nemi maganin gargajiya, wannan ba maganin asibiti ba ne.
Haka ne.
To yana ga kaga tun da aka fito inda aka ce rashin lafiyar da faran ta asibiti da tun kowa ya san cewa an yi sky ne, an gano cewa ga problem ɗin shi. Da harka asibiti. To haka tun da an riga an tabbatar da aiki asibiti, ga dole ne harkar gargajiyan za a koma. Eh, to kuma insha Allah kaga abubuwan suna tafiya yadda ya kamata, kuma in Allah ya so ya yarda. Ni abu guda nake so ya kira ga masu kallon dambe na kowane ɓangare.
Kafin mu je ga wannan, Alhaji Aminu, kafin mu je ga wannan kira din, zan baka dama kai wannan kira din. Amma kafin mu je ga wannan kira din, me aka fahimta a ciwon hannun Ramadan ne? Ku da kuke ɗawainiya da shi, me aka fahimta a ciwon hannunsa? Menene ake gani shine musabbabin?
Wai daga wani abun da aka lalilin ciwon hannun? Eh, to kaga irin wannan ba magana da zaka zo a media ka yi ta ba. Saboda misali yau idan ka zo ka faɗi magana ka ce kaza, wani zai ce a ai baka ban mu Allah ba, wani ka ai ka ɗauka abu ka ɗai ka ce an yi mai kaza ne, an mai kaza ne. Abin da akwai da shi nake gaya maka cewa shi da abin yake faruwa gare shi a iya zahiri abin da muke ce ba ke ce ko da yaushe ya ce Allah ya kawo masa, kuma mun bata na akan Allah ya kawo masa. Mutum lafiya ce Allah ya kawo masa, kuma Allah ya jaye masa, kuma haka muke ta roƙo wannan tauhidin da ya sa a ransa na cewa Allah bai dora kowa ba, kuma insha Allah muna da yakinin Allah zai ba shi lafiya ta wannan sanadiyar tauhidin da zai ce Allah ya kawo masa. Eh, to wannan shine gaskiya.
Eh.
Awo.
Da misali idan Ramadan ya je zai wasa, zai yana kamar training a waje, zaka ga zai ta dukan komai a waje, amma da zarar ya shigo cikin fili ya yi gwada duka, sai a ga hannun nasa ya motsa. A Sokoto ma da ya zo an gwada irin wannan abin, ya je ya training a waje hannun nasa lafiya lau, amma in ya shigo fili sai a ga hannu ya tashi. An gwada irin haka a Sokoto?
Wai a ce ya shigo fili hannun da tashi?
Eh, misali kafin a je ga magani din ba.
Eh.
Ka san da
Ai ka san kafin ya zo dan da ya Sokoto, ko tun da ya zo ba bari ya taka dambe ba. Tun da ya shigo Sokoto ba bari ya dambe ko ƙwaya ɗaya ba, sai dai an tada shi saboda yana da masoya. So yana ga in yanzu aka tada shi a gidan da abin da zai samu ko ɗan cikin damben da ya dambe a gidan ga ba zai samu abin da har yanzu zai samu ba.
Haka ne.
So ana ɗan tada shi yanzu ɗan gasa da masoya su gan shi, da kuma inda mace ya kama idan ya tada shi ma ba zai tada shi gobe, sai bayan jibi sai ta da shi. So haka tunda aka jinya yake yi, ko da ya cuta yana son ya dambe, ba za a bari ya yi dambe ba. Ko da Allah ya ta haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Saboda ka san akwai sometimes za ta da gurin mata ko har wurin arewa suna cewa ba kowa ba kowa, to wannan abu zai kona masa rai, sai ya hasala, sai ya kira tuba, sai a ce ya haƙuri. Ya haƙuri, Allah ya ba shi lafiya, ba za a tare mai wasa ba, za a ba shi dama ya yi wasan shi.
Ramadan yana daga cikin 'yan wasa a Najeriya wanda sun yi farin jini kuma suna da farin jini, wanda tutar su wato tauraron su ya haska ko ina a Najeriya. Ganin cewa Ramadan ya ɗau lokuta bai damba ba, ya kuke kallon wannan farin jinin na Ramadan? Ya sauka ko kuma dai har yanzu farin jinin nan yana nan?
Kake?
Ramadan yaro ne wanda yake yana da farin jini a duniya.
Eh.
Kuma yaro ne wanda tauraruwarsa ta haska, wanda farin jininsa za ka iya kwatanta shi, ba za ka iya kwatanta shi da wasu 'yan dambe wanda suka kai farin jininsa ba, sai dai ɗaiɗaiku. Ganin cewa yanzu yaron nan ya ɗauki lokuta baya dambe, ya kuke kallon wannan farin jinin na Ramadan? Yana nan har yanzu ko kuma farin jinin ya sauka?
Ai duk wanda ya kalli yadda ya taka damben a shekaran jiya, akwai wasu attack da ya kai ƙwaya biyu, da ganin wannan mutum na hannun nasa ka san cewa lalle Ramadan din na nan, damben bai tafi ba wallahi. Ka fahimce ni? Ai akwai abun da dan dambe da ya taka shi za a gane cewa a wannan abun da ya saba da wallahi ya ɓace hanya. So da ganin yadda ya cike takun damben da kuma yadda yake, wallahi damben na nan. Illa lafiya duk ake nema Allah ya ba shi lafiya. Ai yana da hazal a waje. Ko bai shiga wasa za ka shafa a bayan yini yana wasa tare da abokanin wasan su yan arewa.
Yana training kenan.
Yana training. To haka abun da a jikinsa ba wai abun ya bar jikinsa ba ne, kuma tabbas na nan, illa abu ko mata Allah ba shi lafiya. In Allah ya kara tabbatar mai lafiyar jikin shi, za a tabbatar cewa lalle Ramadan na nan. Kuma za a tabbatar cewa lalle wasan sa na nan yanda suke, kuma karuwa za ta yi ba wai ragewa za ta yi bi Allah ta'ala.
Ya maganar farin jininsa, farin jinin yana nan har yanzu ko kuna farin jinin ya sauka ganin cewa daɗe bai wasa ba?
Karfinsa?
Eh, farin jini ba?
A ai ka san ƙarfi
Farin jini, farin jini ba ƙarfi ba.
A farin jini ai shi wannan ka ai shi ka aje shi a gefe. Ai yau Ramadan barin gama in yau ya ace wasan dambe ya ce ya bari. Irin ɗan zagayen nan da 'yan dambe ke yi su zo gidan dambe su ɗan zanna su ɗan ga mutane su koma. Wallahi ina gaya ma a yanzu ya ce ya bari ko to zai shekara ɗaya kai shekaru yana zuwa gidan dambe, duk inda ya ce wallahi sai ya yi kamar dambe yake yi. Saboda ai farin jini Allah yake baka shi.
Bara mu je
Kuma ba dama abin da ake so ga lokacin ka, lokacin Allah ya baka lokaci ka kasance mai mutunta mutane. Ka kasance mai alkhairi. To yana ganin da ƴan damben da makaɗa duk wanda yake zamba raɓar yaron nan in ya kai fiye da shi game da alheri zai gaya ma cewa Ramadan na da alkhairi. Wata rana ganin an taɓa fira da Yusuf makaɗin nan da yake Lagos. Aka tambaye a cikin yare ƴan dambe wane ne yake ganin cewa yake da alheri. Ya ce wallahi to akwai wani jarumi daga arewa. Kai Ramadan ba zai ce ba zai ma ya faɗi sunansa. Yake ya taɓa tattace shi aka mai kuɗi. Aka ci watsa mai kuɗi ce wallahi gaba ɗaya kuɗin doka ba ya tafiya shi. Da ya rage yana mamaki abun. To da haka shi da shi tun lokacin da kaga ana mai tambaya ne akan yadda ba su a wasu ƴan dambe waƙa ne duk wanda kaga ba su a waƙa maruwaci na. Amma in dai ɗan dambe na mutu alkhairi to wata za su yi waƙa su ba su amma ina tabbatar maka ko dan alkhairin da yake wannan alkhairin yana bin sa kuma babu wanda taɓa yin alkhairi wallahi yana na sani sai dai ce alhamdulillah. Eh.
Alhaji Aminu, bara mu je abu na kusa da na ƙarshe kafin ɗan baka lokaci ka yi magana da ka fara na datse ka ta nasiha da kace za ka yi.
Eh. Eh.
Yanzu misali ku jamawa na Najeriya gaba ɗaya. Idan aka ce yau Ramadan ya shelanta dambe, ya shelanta ya bar dambe, waye kuke ganin zai zama muku makwafin Ramadan?
Eh. Waye muke ganin da ɗauko makomar da bana ta kira Ramadan?
Misali idan yanzu Ramadan ya shelanta ya ce ya bar dambe,
Ok, na fahimta.
wane ne kuke ganin ku jamawa na Najeriya zai zama muku makwafin Ramadan mai share muku hawaye?
Ok, eh. Eh, to gaskiya Onawon dai akwai yan dambe sosai.
Mm.
Ko da Ramadan yanzu ya ce ya aji dambe.
Mm.
Kaga a ƙananan yara ke magana tunda ba a ɗauko tsarinsa ba, tunda misali yanzu Alasan kashin kanshi yake ci.
Mm.
Shi ne yanzu shi ma ya kai yanzu ya taka level ɗin da yana da representing ɗin Ramadan ne kai tsaye tun bai bar damben ba.
Mm.
To sai dai a yi hanke a nan waɗanda suke tasowa wane ne ake ganin cewa misali zai yi yaki da kayan hali da kuma lokaci irin nashi.
Mm.
To gaskiya akwai yara.
Mm.
Sai dai ni sai sun samu kulawa kamar da shi da da ya samu kuma jin daɗi na kai yaran a wajen ɗan magana zaune tare da su a koda yaushe.
Mm.
Saboda training da ya ba su da mata suna growing up da gare shi ma yana samun shi. Akwai yaron nan da ake kira Autan Auta yana kallon tabbansa a Maraba.
Mm. Mm.
To wannan yaron gaskiya in dai ya samu training ya goge kuma zai samu sports. Ina gaya maka zai tashi hankali kamar uban faɗa bai zan Allah ta'ala.
Mm. Eh, bara in baka minti 1 zuwa minti 1 da rabi.
Awo.
Ka faro magana sai na datse ka. Ta kace kana da nasiha ga ɓangarori uku. Na baka minti 3 kafin mu kulle wannan shiri. Me zaka ce, wani nasiha zaka yi har na datse ka? Kana tare da ni? To Alhaji Aminu Bora, ban san ƙila ko lokaci yayi kamar ya yanke waya, ko yanayin yawa. Ga Alhaji Aminu Bora nan ya sake lalaba. Alhaji Aminu Bora, kana tare da ni?
Ya akwai bana jin ɗan yana gurin aiki ne na ce na ɗan sukaci gaskiya.
Na ce na ka ɗauko bayani ka ce za ka yi nasiha ga wasu ɓangare uku na wasan nan, kudu, arewa da gurmaɗa.
Eh.
Na baka minti 1, na baka minti 1 da rabi ganin cewa lokaci na hararan mu.
Eh.
Wanda nasiha kace za ka yi na datse ka?
Ok, to Malali, kiran da nake so in yi shine mu ƴan kallon dambe don Allah mu sa tsoron Allah a cikin zukatanmu.
Mm. Mm.
Mu sani cewa yaran nan ba mu muka kawo su kace su sana'an nan ba. Dukan mu kowa na da 'ya'ya, kowa na da ƙanni, kowa na da ƴan uwa.
Mm. Mm.
Idan muka ce don neman sport cewa dole a ɓangare kaza nake sai na haɗa ɓangare kaza su yi kaza, to ba sai ka fita hanyar za ka halaka mutum ba.
Mm.
Babu abin da ya sa ƙarfin addu'a. Kama mutum addu'a na Allah ya bayar da, amma kar ka nemi abin da zai halaka da mutum ka ce dan dole dole sai ka ga bayan mutum, mutum ya bar lokaci ko ya bar wasa ko ya bar neman hanyar cin abincinsa.
Mm.
Yanzu aiki da yake yi a ofis a baka aiki yau idan ka dace wani ya ce zai sa a kore ka a wurin aikin nan sai inda ƙarfin ke tsare. To dan muke yana ƙoƙarin cewa ka hana mutum ya nemi hanyar zai ci abinci ka ce sai ka mai akwai bare akwai mutuwa ba.
Haka ne. Mm.
Duk da ka cikawa ka sani kai Allah bai gama ran da zaka koma inda yake ba. Kuma zai tambaye ka me yasa ka mashi ko Allah zai kawar masa haƙƙinsa a kanka.
Haka ne.
To abin da ke so shine mu ji tsoron Allah duk abin da muke yi ko wani ɓangare. Ban cire ma wayan ce ma gurin ma dan ce maka kudu ko a arewa kudu jamu da gurma da ko wannan mu ji tsoron Allah. Abu guda za mu bayan Allah nan tunda sun ke Allah ne aka sana'a ake abinci su, to mu taimake su da addu'a da abin da Allah ya hore mana da kuɗi na financial mu taimaka musu. Amma dai mun taimako ka ba mutum ya kake dan wasa in dai ba rauni ko ba cutar wasa ko da duk ba wani abu ba ne. Amma ka ce aka samu mutum rashin lafiya ko ba mai samu mutum ciwo sai Allah. Amma kai akwai sanadi ka ce kawai mutum sanadin abin da ya sa wani abu ya same shi wanda a yi bakin lokacin an bace shi ba zai kara zama kowa ba, saboda a kai kana ganin a lokacin dan ce wannan na lokaci kai ɓangaren ka babu wani wanda kai tafi shi kai abin da kona ma rai ba wanda za ka yi. To ai ka sani kana jayayya da Allah ne, don saboda Allah shi ya lokaci kuma lokaci gaskiya ne dan Allah ya faɗe shi. Za ka duk lokacin da mutum yake lokaci ka sani ba shi ba ne ba Allah ne.
Haka.
Za ka in ka ce za ka gyara lokacin to da Allah kake jayayya.
Haka ne.
Da ina kira ga mu ɗan supporters masu kallon dambe, don Allah mu bi yaran nan a hankali, mu tausaya mu rayukansu, mu sani idan mun jefa rayukansu a cikin fitina wallahi ba taimakon su muka yi ba. Yanzu misali irin rashin lafiyar Ramadan, ba sai dan gurma da ko dan kudu ne mutum ne yake neman arziki da Ramadan ba. Idan ka taka dambe da dan babban dan ne wanda yake da kwarci yake da samu ake samu ta ƙarƙashin shi. In ya samu miliyan sai kai sai ka samu ko 500,000. To idan ka zo ka ce mai ka kai mai ka mai wani mugun aikin da ba zai ce ko ina ya taki wasa ba, kaga ka cutar da naka ka cutar da shi. Kaga wannan bai dace ba.
Haka ne.
To yana kira gare mu don Allah mu tsoron Allah, mu sani cewa dukkan mu Allah ne tambaye mu akan abin da muke yi. Ko ba ƙarya ba ne ana yi, amma dai a sa wata mugun ne a cikin shi ne wannan abu da ni a ganin ana ganin bai dace. Wannan shine kiran da nake yi malami.
To Alhaji Aminu Bora Sa'ar Sokoto, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu, kuma za mu sake lalubar ka idan wani lokaci ya sake ba mu dama.
Hello.
Muna godiya da irin wannan lokaci da ka ba mu, Alhaji Aminu Bora. To masu kallo, Alhaji Aminu Bora kenan da ke jihar Sokoton Najeriya, wanda muka tattauna da shi akan batu na Ramadan Garba Ramadan da yadda Ramadan Garba Ramadan ya fara wasa a jihar Sokoto. Alhaji Aminu Bora, muna godiya da lokacin da ka ba mu, kuma in lokaci ya sake ba mu dama kamar yadda ka sani za mu sake lalubar ka. Idan kamar yadda muka gaya muku, idan wannan ne farkonka ko farkonki na lalubar mu a wannan shirye-shirye namu, za ka lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma Damben Mazaje TV. Alhaji Aminu Bora.
Eh, Aliyu, network ba kyau wallahi. An jin da ka ji kirayen da na yi?
Ai mun gama ma shirin, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
To babu koma, ni nan ya Allah ya taimaka.
To mun gode.
To masha Allah, to yana godiya sosai.
Yawwa. Idan wannan ne farkonka ko farkonki na laliban mu a irin wannan shirye-shirye namu kai tsaye tashar mu ta Matatar Gaskiya da Damben Mazaje TV, za ku yi mana subscribing ku danna ƙararrawa. Kuma idan a Facebook kake samun mu, za ka same mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka idan a TikTok da Instagram kake lalubar mu, shi ma za ka lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya, kai mana following domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Haka idan a X Twitter kake lalubar mu, shi ma za ka lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye. Kamar kullum, yau da gobe da jibi cikin izinin Allah, ni Aliyu Muhammad ne yake kawo muku wannan shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.